أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a wannan farfajiya mai albarka. Wannan shine masallacin Madina, masallacin Annabi Muhammad. Yau 24 ga watan Nuwamba 2023, Allah ya ƙara ba mu dama mun zo wannan masallaci don ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda manzo Allah yake cewa: "Man zarani bil Madina kaman zarani fi hayati." Wanda ya ziyarce ni a Madina kamar ya ziyarce ni ne a rayuwata. A wannan farfajiyar ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi rayuwa. A wannan farfajiyar ne manzo Allah ya zauna da iyalansa. Nan gaba kaɗan da kuke gani shine makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yanzu idan mun idar da sallah za mu shiga ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kada ku yadda a bar ku a baya, kuma kada ku yadda a hana ku zuwa ziyarar masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, domin ziyarar manzo Allah qurbatun ne min a'zamil qurbat, wani neman kusanci ne daga Allah, daga mafi girman neman kusanci ga manzo Allah. Har ma akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man hajja falam yazurni faqad jafani." Duk wanda ya aikin haji bai ziyarce ni ba, to yayi min wauta. To kar ka sake ka ba manzon Allah wauta a cikin ibada. Wannan masallaci da kuke gani ya samu daraja ne da samuwar manzon Allah. In bacin manzon Allah, wannan masallaci da mutane da yawa ba su zo shi ba, da kowa ya tsaya a masallacin ƙasarsa ko masallacin garinsa domin gabatar da ibada. Amma kasancewar manzo Allah shi ya asasa wannan masallaci, lokacin da mutanen garin Makka suka koro shi ya dawo Madina, ya zo wannan masallaci mai albarka kamar yadda kuke gani, ya zo aka kafa daula ta musulunci, aka kafa kuma ainihin wannan masallaci. To gashi har yau shekara 2400 da wani abu da 40 da wani abu, amma jama'a zuwa suke daga kowane irin sasanni. Abin da zai baka sha'awa ma, kamun ma a tafi aikin umara ko aikin haji, sai an fara zuwa wajen manzon Allah. Dama Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi," sai ya ce, "walir rasul idza da'akum lima yuhyikum." Ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ku. Saboda haka ga mu a garin Madina. Muna fata duk wanda bai samu daman zuwa wannan wuri ba, Allah ya kawo shi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya biya mana bukatun mu na zahiri, kuma kada mu yadda da Wahabiyawa da suke hana mutane zuwa ziyarar manzo Allah. Yanzu nan Juma'a, ana idar da sallan Juma'a, zan kawo muku yadda za a shiga aje a ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Larabawa ba su hanawa, amma ka samu waɗansu malamai a Najeriya kaji suna cewa kar ka zo ka ziyarci manzo Allah, ka ziyarci masallaci. To ai masallacin bai samu daraja ba sai da samuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda kar ku bari a hana ku ku ziyarci masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, domin ziyarar kar a hana ku ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine a taƙaice. Ga mu dai a wurin manzon Allah, wanda zaka ji manya-manyan malamai na addinin musulunci zaka ji suna cewa in ka taho aikin umra ko hajji, inda ya kamata ka fara zuwa shine wurin manzon Allah. Zaka ji Yusuf Nabahani yana cewa: "Wajbil madinata talqasan makarima khairal wara nasaba wa akrama kima huwa man gada bil mu'minin rahima huwa kiratullahi alqadim qadima." Zaka ji yadda Sheikh Usman bin Fodi yake cewa: "Halima siratu na wa ɗaibata musri'an," sai ya ce, "li azura qabr al-Hashimi Muhammad." Ina ma in samu tafiya, babu inda zan je zan fara zuwa illa ziyaran Annabi Muhammadu. Zaka ji Alfazazi yana cewa: "Kalilai ya uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an haifi mutahawwala wa akrim bihi magalan taharrahu manzila ahqqu ibadillahi bil majdi wal ula," sai ya ce, "Nabiyyan lahu a'lal jinani mubawwa'u." Zaka ji inda ainihin Maulana Sahib Faida Shehu Ibrahim Inyass yake cewa, Allah ya kara masa yadda, yake cewa, zaka ji yana cewa idan ka kasance kai faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu, sai ce, "Fa inni karjitu Ahmad za'ira." Wanda zai je Madina ya ziyarci wani wanda ba manzon Allah ba, to ni Annabi zan ziyara, ni wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam zan zo. Kuma ga mun zo wajen manzon Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Allah ya ce da a ce wanda suka zalunci kawunan su, ya Rasulullah, suka zo wajenka suka kama kafa da kai, to da rasa samu Allah, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. To Allah, ga mu mun yi tawassali da manzon Allah, mun yi tawassali da manzon da ke cikin nan. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka biya mana bukatunmu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ka biya mana bukatunmu hissan wa ma'anan. Allah ka biya mana bukatunmu hissan wa ma'anan. Mun yi tawassali da shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya biya mana bukatunmu alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah mun roƙe ka kai mana wannan, Allah mun roƙe ka kai mana wannan.